Dan ka tilasta wa mutum yin abu, ko a musulunci ba aiki da shi. In an ka tilasta mutum abu wataƙila, to ba a yarda da wannan. Kenan yau su ƙungiyar Europe da UEMOA da CEDEAO duka sun fahimci cewar ko da an sa Bazoum ya yi sayi na cilas, ba ruwansu da wannan sayin da ya yi. Su dimokuraɗiyya kawai suke shira, ba su jiran komai illa demokurasi. Kenan bai kamata suna wahalar da mu ba, kullum su ƙirƙiro ƙarya su zaka suna gasa mutane kanu. Wannan shi ne kamata mu san cewar ko Bazoum ya sa hannu ba zai canza wannan tahiyar ba, ba abin da zai canza musu. Abin da zai canza wannan al'amari guda ɗaya ne, wannan ƙofa wadda sun kare su buɗe ta, illa iyaka. Banda wannan babu abin da ya rage mana illa ƙofa ɗaya ta rage mana, su saki Bazoum su mai sai akan mulkinsa. Banda wannan bamu da wata mafita. Duk abin da zai faru ya faru, amma wai sayin Bazoum ba zai canza wasu al'amura ba, ba zai canza komi ba. Allah ya sauwaƙe.
Alaikum salam. To, gara guda a nan mun tambas ka gani wa te kamzo $100 zuwa ga bakwai jika huɗu za ta yanzu ka kaka na muke. Te kamzo. Ka ni in ba yau ba na da Allah ba sa sai da kamzo Niger ba. Wallahi yau na in ba yau ba sa sai da kamzo Niger ba. Radda nake ko ga isuwar ban taba ji ba. A ce te kamzo. Te kamzo $100. No.
Tunda dai ina ganin ba a hiku kuɗi ba na ku buga mana t-shirt da duk wani abu, mu ma mu fito mai zanga-zanga na ba mu yarda da abin da ake na cin mutuncin shugabanninmu ba. Tunda ba kuɗi ne babu na mu buga t-shirt ba, ba kuma mu muka fi kowa son rayuwa ba. Rayuwar nan ɗaya ce, kowa zai mutu. Idan har wani zai iya bijirewa Allah, zai iya bijirewa ni'iman da Allah ya yi mana, a ci mutuncin shugabanninmu a hito, to babu wata azaba da za ta samu mu yi rauni mu ja baya, ba za mu hito mu kare darajar shugabanninmu ba. Saboda haka gaskiya ƙalubale gare ku shugabanni, muna saurare mu ji me za ku ce. Mu dai mun yi ready, mun shirya. Ba gudu ba ja da baya. Ina muku fata alkhairi.